Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 21. To masu sauraro, yau dai muna da baki. Anguwan namu yau akwai hayaniya tun jiya, hayaniya ne a cikin anguwan. In case ina karatu kun ji an ballo ihu, to kusan daga makota ne. Irin bakin da suka samo mana kenan kuma wannan sati. Don haka ban san kwanaki nawa za su yi a gidan makwabtanmu ba, gwanda mu ci gaba da karatunmu, kar su dakatar da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye kai? Wani ƙaramin kati ya miƙa mata. Sunana John. Idan kin je gida kin huta, ki kira da wannan namban. Kamar ba ta karɓa ba, sai kuma ta sa hannu ta karɓa. Ta bi shi da kallo har shiga motansa ya bar gurin. Driving yake a hankali har ya isa gida. Bayan ya yi fakin ne ya nufi fat ɗinsa. Cikin rashin kuzari ya tura ƙofar falon ya shiga. Dam, gabansa ya yanke ya faɗi. Ganin Maryam a tsaye tana kallon sa. Fiskanta shaɓe-shaɓe da hawaye. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita. Ya kai hannu ya fiske diyarin da yake hannunta. What the hell are you doing here? Kallonsa take yi kamar bata san me ya faɗa ba. Hawaye sai aikin zuba suke yi. Zuwa yayi ya buɗe mata ƙofa. Get out. Sai a lokacin ta samu daman sa hannunta ta share hawayen da ya zo mata. Sannan ta ɗago kai ta kalle shi. Murya cikin kuka ta ce masa, "Tun yaushe?" A maimakon ya amsa mata, sai kawai ya ƙara wangale mata ƙofa. Za ki fita ko sai na ɓata miki rai? Cikinsa ta yi da masifa, hawaye na zuba mata. Ba za ka ɓoye min gaskiya ba John, na ga komai, ina nufin na ga komai. Sakin ƙofan ya yi, ya zo ya ja ta da ƙarfi da nufin fita da ita a cikin falon. Cikin ƙarfin hali ta fiske kanta tana masa wani irin bugu. Ba zan fita ba John, har sai mun yi magana. Dadi ya tafi ya bar mu. Daga kai sai momi ko ka rage min. Ba zan yarda in rasa ka ba. Me yasa baka faɗa momi ba? Don me za ka ɓoye min? Ni ce kawai ‘yar uwarka. Duk yanda ya kasance muna faɗa ni da kai, mukan daina magana wani lokacin idan mun yi faɗa. Mukan ɗauki tsawon lokaci ba ma kula juna. Amma duk da haka, jini jini ne. Family is still a family, John. The love will always be there. Kallon yadda hawaye yake zuba mata yake yi, kafin ya sake daka mata tsawa. I said out. Ba zan fita ba. John, ina son mu yi magana ni da kai. Idan ba haka ba. Idan ba haka ba me? Ya ƙarasa matsowa kusa da ita. Idan ba haka ba, za ki faɗa momi ko? Shi ne ko? Ya ware hannayensa. Go ahead, je ki faɗa mata. Kin fi uban kowa sanin yadda take shiga damuwa da matsalata. Kin fi kowa sanin yadda take tunani idan wani abu ya samu ɗanta. Ni nake saka ta bakin ciki kullum. Ni nake faɗa mata magana marar daɗi. I know, amma kuma ina son mahaifiyata. Ba zan iya jimre wannan ba. Mary, ba za ki faɗa ba. You can't tell her, Mary. Matsowa ta yi kusa da shi, ta kai hannunta ta taɓa masa fiska. Yes, ba zan faɗa mata ba. Ba zan iya faɗa mata ba har sai ka samu lafiya. Amma don Allah John, ka zubar da wannan ƙudurin naka. Ya tar numfashinta tare da riƙe mata hannayenta biyu. Why? Ba ki so in samu farin ciki ne kafin na mutu, Mary? I know, ba zan yi tsawon rayuwa ba. Ina son in same ta. Ina son in same ta, Mary. Ina son ta. Ina son ta sosai, Mary. Amma ai ta riga ta auri wani. It doesn't matter to me. Tun lokacin da take cikin gidan nan nake son ta. Son ta yake ƙara shiga zuciyata. Ina buƙatan ki taimaka min. Ki taimaka wa ɗan uwanki, yayanki Mary. Ki taimake ni don Allah. Saurin janye hannayen da ta yi ta share hawayenta, ta ratsa ta gefensa. Excuse me. Bai yi ƙoƙarin hana ta ba, sai kawai ya lumshe idonsa yana sauke ajiyan zuciya. Yana sauraron takunta har ta fice ta ja masa ƙofa. Maryam. Har ta iso fat ɗinsu, hawaye zuba mata yake yi. Idanuwanta sun kasa goge hoton abin da ta gani a diary ɗinsa. Ƙwaƙwalwanta ya kasa zubar da abin da ta karanta. Tana kaiwa bakin ƙofan falon, kuka ya kubce mata. Da gudu ta shiga cikin falon. Sa'anta ɗaya babu kowa a cikin falon. Da gudu ta shige ɗakinta. Ta faɗa a saman gado, ta rungume filo, tana wani irin kuka mai tsuma zuciya.
Duk wani shirye-shirye na tafiyansu Haidar ya yi, hatta kayan da Khadija za ta sanya shi ya haɗa mata. Lokacin da suka isa filin jirgin, duk ta bi ta rikice abinka da wanda bai saba ba. Wani gurin haddasa hawaye. Hannunta yana cikin na Haidar, ta laƙame shi kamar wanda aka ce mata zai tsere mata. A gurin shiga jirgin ma sai da suka yi daro, don ƙin yadda ta yi ta buɗe idonta, bille kuma ta yi tafiya. Ganin hakan ya sa ya ɗauke ta cak ya shiga da ita. Tana mazauninta ne, amma rabin jikinta duk yana gurin Haidar. Ta kama shi gam da hannayenta, ta langwaɓe ta rufe idonta gam. Bel ɗin da aka saka mata ma cirewa ta yi, don ta ji daɗin riƙe sa. Haddasa baccin dole. Babu abin da Haidar yake sai shafa kanta zuwa bayanta. Tun abin na bashi haushi har ya sama bashi dariya, don ya fahimci tsoro take ji da gaske. Karfe 10:21 jirgin sa ya sauka a ƙasan. Bakinsa ya kai daidai kunnenta ya hura mata iska. Baby soul, wake up. A firgice ta buɗe idonta. Sanin za ta iya masa ihu ne ya saka shi saurin rungumanta yana shh. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa sannan ya ɗago yana murmushi. Mun kawo, yanzu za mu sauka. Amma dan Allah baby, kar ki min irin na ɗazu, kin ji? Ki yi tafiya da kanki, zan riƙe hannunki, kin ji? Shiru ta yi ta lafe a jikinsa. Ba ta son masa musu, sai dai kuma ba ta iya yin da yake so ba. Bayan ta ya shafa alamun lallashi. Baby, kin san mun yi magana da ke a gida akan zaki saki jikinki. Kin san ba za ki rinka mun irin haka a gaban mutane ba ko? Shi yasa ban yadda mun shigo jirgi ɗaya da su Hajiya ba. Don na san idan Hajiya ta ga wannan masifa za ta yi. Ni tsoro nake ji. Ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. I know, amma daurewa za ki yi. Tashi mu je, kin ga mutane suna fita, kar a bar mu. Haka suka fito a cikin jirgin tana laƙame da shi. Wannan karan ta yi jihadin buɗe idonta. Duk wanda ya ga yadda suke saukowa a jirgin sai abin ya burge shi. Dan za ka yi zaton irin abin nan ne na masoya. Suna fitowa haraban filin jirgin, wani baturen mutum ya taso ya tarbe su. Dan madaidaicin akwatin Haidar ne wanda yake janye da shi mutumin ya karɓa. Ya saka a bayan motan, sannan ya buɗe musu bayan motan. Bayan sun shiga ya rufe, sannan ya koma mazaunin direba, ya ja suka yi gaba. Khadijatu na kwance a kafaɗan Haidar. Ido buɗe sai kallon gine-ginen ƙasan take yi. Murmushi take ba tare ta sani ba, don ba ƙaramin burge ta garin yayi ba. Ko a mafarki ba taɓa mafarkin zuwa London ba. Gani take kamar ba ita bace ba. Murmushin nata ne ya sa Haidar shi ma yin murmushi. Sai ya ɗauko wayansa ya yi mata hoto, sannan ya ɗauke su tare. A Hilton Hotel mai tuƙin ya yi fakin, sannan ya fito ya buɗe musu, ya fiddo musu akwatinsu, yana gaba suna biye da shi, ya musu jagora cikin katafaren hotel ɗin. A bakin ƙofan wani ɗaki ya tsaya, ya miƙa wa Haidar keys ɗin, sannan ya masa barka da zuwa. Sai a lokacin Khadijatu ta yadda ta sake shi, shi ɗin ma don ya samu ya buɗe musu ƙofan ne. Wow! Ya furta lokacin da ya wangale ƙofan ɗakin. Ƙafarsa ƙafanta haka suka shiga cikin ɗakin. Ƙaton ɗaki ne wanda komai nasa na gilas ne. An kuma ƙawata shi da gado ɗaya sai wasu kujeru wanda suke jere a gefe abin gwanin ban sha'awa. Daga can yamma da ɗakin kuma wani ɓangare ne mai kama da gurin shaƙatawa. Ɗaukan Khadija Haidar yayi yana jujjuya ta sannan ya jefa ta a saman gado yana dariya. Su Hajiya kam gidan Abba da ke can suka sauka. Dama jirgin su ya riga na su Haidar tasowa. Hajiya bata sa Haidar a ido ba sai washe gari na ranar da suka zo. Bata yi la'akari da saukan da suka yi cikin dare ba. Zuciyarta sai raya mata yake yi. Yana can da Khadija ta ɗauke masa hankali. Dama bata gama hucewa na haushin ƙin yadda da yayi su zo tare ba. Tare da Khadijatu ya zo gidan. Ƙannensa dukkansu sun gaishe ta banda Salimat. Khadija kam har rungumar ta yi. Har ƙasa Khadijatu ta duka ta gaida Hajiya. A maimakon Hajiya ta amsa mata sai kawai ta ɗaure fuska. Ta ɗaga kanta ta kalli Haidar. Yanzu ka iso kenan? Ko kaɗan Haidar bai ji daɗin yin ta yau matarsa ba. Ga kuma tambaya da ta bijiro masa da ita mai kama da rainin wayo. Sai dai hakan bai sa ya tausa harshensa zuwa ga mahaifiyar tasa ba. Ya yi murmushi kamar babu komai ya ce mata, "A'a, jiya muka zo, amma dare ya yi shi yasa ban zo ba." Ɗauke kai kawai ta yi, ta mai da hankalinta gurin CNN News. Khadija ce ta taso wa takwarar tata, wacce take duƙe a gaban Hajiya, tana jira ta amsa gaisuwanta. Za ta zaunar da ita a saman kujera. Khadijatu ta sulale ƙasa ta zauna. Ba ɗauki lokaci ba Haidar ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, nan zan bar Khadija, tana jin tsoron can, ni kuma zan je kamfani ne suna nema na." Juyowa Hajiya ta yi ta kalle shi. "Ai da ka saka ta a gaba kun tafi can ɗin, da ka batta a nan gurin inda za mu cinye ta." Khadijatu ta ɗago kanta ta kalli Hajiya, sannan ta kalli Haidar ta mai da kanta ƙasa. Harara Hajiya ta watsa musu daga ita har shi ɗin, sannan ta tashi ta bar musu falon. Ƙannensa na ganin haka su ma suka tashi suka shige. Haidar kamar su yake jira, Ya yi saurin tasowa ya dawo kusa da matarsa. Hannu ya kai, ya ɗago fiskanta wanda ya jike da hawaye ya ce, "Ki yi haƙuri, Hajiya wani lokacin." Ta tari numfashinsa. "Na fahimta, ka tafi kawai, kar ka ɓata lokaci." "No diya, ta ya zan tafi in barki a nan bayan kin ci abin da ta faɗa? Tashi mu tafi kawai." "A'a Haidar." Ta janye hannayensa. "Ba zan bi ka ba, ni a nan zan zauna." "Baby, kin san yadda ciwon ki yake, sannan idan kin zauna a nan ba za ku samu jituwa ke da Hajiya ba." Hawaye ne suka soma zuba mata, ta kalle shi cikin idanu. "Hajiya ba ta taɓa sona ba, matuƙar kana nuna kulawanka akan idanta. Taya zan saba da tsangwamanta idan ban zauna da ita ba? Taya za ta ɗauke ni sarkarta idan ban nuna mata ita ɗin uwa ce ba? Komai zai wuce Haidar, wata rana za ta fahimce ni. Komai yana da lokaci, wata rana sai labari." Lumshe ido yayi, ya haɗe goshinsa da nata guri ɗaya, sai da ya ji alamun motsin mutum ne, sannan ya yi saurin sakinta ya miƙe tsaye. A tunaninsa Hajiya ce, sai ya ga Khadija tana tsaye tana kallon su. Juyawa kawai yayi sannan ya fice. Khadijatu kuma ta yi saurin share hawayenta tana mai yin murmushi. "Me kika shafa a fiskanki?" Ta tambayi Khadija da ke ƙoƙarin zama a kusa da ita tana shafa abu a fiskanta. "Wallahi maganin gyaran fiska ne, ana shafa shi ne kafin a shiga wanka. Yanzu ki bar shi yayi awa 2 zuwa 3 ko?" Khadijatu ta tambaya tana mai taɓa fiskan Khadija. "Eh, kin taɓa amfani da shi halan?" "A'a, ni zogale kawai nake shafawa." Khadija ta gyara zamanta tana dariya. "Zogale kuma namesake?" "Eh, mu a ƙauyenmu da ita muke amfani." "Shafawa kuke yi kenan?" "Eh, idan mun samo zogale sai mu shanya ta a inda rana ba zai ganta ba. Idan ta bushe sai mu dake ta, mu tankaɗe ta, sai mu saka a wani kwano. Mu auna kamar ciki ɗaya haka sai mu zuba. Sai a zuba cokalin zuma guda 2, madara shi ma guda 2. Sai a gauraye a rinƙa shafawa a fiska. Idan za a wanke sai a wanke da ruwan ɗumi. Kin ga wannan ƙuraje mai baki da taban fiskan nan duk za su cire. Fiskanki za ta yi kyau, ta yi taushi sosai kamar na jaririya, kuma za ta yi haske sosai." Khadija ta yi murmushi tana duba fiskanta a madubi. "Tab, ashe zogale na da amfani sosai." "Ai ba zogale kawai ba, lalle ma yana da amfaninsa sosai. Namesake." Khadija ta katse ta. Kallanta Khadija ta yi tana amsa kiran da ta yi mata. "Na'am." "Don Allah ki yi haƙuri da abin da Hajiya ta yi miki, da wanda za ta miki a nan gaba. Kin san iyaye wani lokacin yanda suke." "Ba komai Khadija. Na saba da fuskantar irin wannan ƙalubalen. Na san wata rana ba ta mun ba. Fata na dai Allah ya ba mu haƙurin zama da juna." Da amin Khadija ta amsa suna yi wa juna murmushi. Haidar bai dawo gidan ba sai dare, don bayan ya gama abin da zai yi a kamfani sai da ya je shopping sannan ya dawo gida. Ring bells na gidan ya danna kusan sau 2 sannan Khadija ta buɗe masa. "Yaya, sai yanzu?" Ta faɗa tana dariya. Kunno kai yayi cikin falon yana faɗin, "Ban jima ba ai, ina matata?" Ya tambaya ganin falon ba kowa. "Tana ɗakin mu." "Hajiya fa?" "Ita ma tana ɗakin ta." Kai tsaye ɗakin nata ya nufa. A hankali ya tura ƙofar da sallama. Amsa masa ta yi tana rufe laptop ɗinta da ke saman kafafunta. Kusa da ita ya zauna, ya yi hugging ɗinta so tight, ya ɗaura kansa akan kafaɗanta yana faɗin, "Hajiya ta, don Allah ki yi haƙuri. Bana nufin na ɓata miki rai. Kawai na san yadda Khadija take ne. Na san kuma idan mun zo tare, za ki iya ki ji haushinta ne. Amma yarinya ƙarama kamar wannan, za ka nuna har ta fi ni muhimmanci a gare ka?" Hajiya ta faɗa tana cire gilashin idonta. "Haba Hajiya, yanzu ko wanda ya faɗa miki haka za ki yadda bille a ce ni ne zan aikata? Wallahi bana nufin haka a gare ki, kuma ina neman yafiyarki." Taɓe baki ta yi, "Naji, daga ni kan ka taushe ni." Ɗagawa ya yi yana murmushi, sai kuma ya bijiro mata da zancen kamfani. Sun sami mintuna 40 suna tattaunawa kafin ya mata sallama ya fito. Ɗakin su Khadija ya nufa, a bakin ƙofa ya tsaya, yana miƙa wa Khadijatu hannu kamar bai kula da wanda take cikin ɗakin ba. "Baby, zo mu je gida." Khadijatu wani irin kunya ta ji sosai. Ƙasa-ƙasa take kallon sa kafin ta tashi ta nufi inda yake. Tana isa ya kama hannunta ya ja musu ƙofa. "Ban yi ma Hajiya sai da safe ba." Ta faɗa tana kallon sa ganin za su wuce ƙofar. Tsaye yayi a gurin. Ƙofar ɗakin ya nuna mata da baki. Cikin sanyin jiki ta nufi ƙofar. Gabanta sai faɗuwa yake. A hankali ta tura ƙofar ɗakin tana sallama. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam." Hajiya ta amsa mata tana kallonta. Daga bakin ƙofar Khadijatu ta tsaya ta rissina har ƙasa sanan ta ce, "Za mu tafi sai da safe." Can ƙasan makoshi ta amsa mata, "Allah ya kai ku lafiya." "Amin." Sannan ta ja mata ƙofar ɗakin ta rufe.
Ta zo gaban Haidar ta tsaya tana murmushi. Ta amsa min. Rungume ta yayi yana dariya, sannan ya ja su suka fice. Hotel ɗin da suka sauka ne, nan direban ya kai su. Bayan ya kai su ne ya buɗe musu, ya ɗauko kayan sayayyan Haidar ya raka su da shi. A bakin ƙofan ya tsaya ya miƙa masa. A nan ne Haidar ya karɓa ya shiga da su. Baby Soul, zo ki duba wannan takalmin, bana so ya miki yawa. Ya faɗa lokacin da yake ciro su a cikin kwalinsu. Kallon su Khadija ta tsaya yi saboda yadda suke mata walwali a idanunta. Haidar, nawaye? Ya nufo ta yana faɗin. Naki ne ko ba kya so? Kasa magana ta yi sai kallon takalmin take yi. Zaunar da ita yayi ya saka mata takalman. Masha Allah, ya faɗa tare da kai bakinsa kan kafaɗinta ya manna mata kiss. Takalmin sun karɓe ta sosai. Wani irin tsalle Khadija ta yi ta rungume Haidar. Na gode, Allah ya saka maka da alheri. Ba haka mata ke wa miji godiya ba. Ya faɗa yana kai fiskansa kusa da tata. Ta san me yake nufi sai kawai ta yi murmushi. Ta goga masa hancinta kamar yadda yake mata. A nan ne ya samu sa'an saka bakinsa a cikin nata. Monday. Misalin ƙarfe 8:30 na dare, Khadija ta iso don yi wa Khadija ta kwalliya. Haidar ne ya buɗe mata ƙofa da masifa. Ke da muka yi magana da ke, ƙarfe 7 za ki zo, sai yanzu kika samu daman zuwa? To ina laifi ma na zo. Dama na faɗa maka sai na gama nawa sannan zan zo. Amma aikin san ƙarfe 9 za a fara, yanzu kuma ƙarfe 8. To ai ba zai ɗau lokaci ba, cikin lokaci kaɗan za mu gama, tunda ka ce simple makeup za a mata. Kai ma gashi har yanzu baka shirya ba. Ni dai je ki mata, shirin mu ai bashi da wuya. Da sauri Khadijatu ta taso ta tarbe ta tana fara'a, sanda zuwa. Rungume juna suka yi. Khadija har da yi ma Haidar gwalo. Kaga yadda ake tarban mutane ba da masifa ba. Dariya kawai yayi ya ɗauke kansa. In few minutes suka gama kwalliyan. Simple makeup ta yi mata kamar yadda Haidar ya buƙata. Sai da ya leko ya ga sun gama sannan ya miƙa mata rigan da ta saka da mayafi da yar ƙaramar riga. Tashi Khadija ta yi tana faɗin, "Barin baki guri sai ki saka rigan." Ba ta tsaya jiran komai ba, ta fice ta bar mata ɗakin. Gurin Haidar ta nufa. Ko da ta shiga, ta tarar da shi ya gama shirinsa. Yana zaune yana gyara hannun rigansa. Wow, so handsome. Ɗagowa ya kalle ta yana murmushi. Really, sis? Kusa da shi ta zauna. Gaskiya yau ina ganin sai an yi wa Khadija ƙwace. Murmushi yayi ya ce mata, "Ke ma aikin yi kyau, sis. Thank you, bros. Welcome. Ina hajiyata?" Suna can, na baro su za su tafi. Yaya, wai me yasa Salim bai zo ba ne ba? Wallahi aiki ne masa yawa, kin san yadda aikin namu yake, ko jiya ma mun yi waya da shi. Shi yasa Abba ya ce zai shirya mana biki a can, don bai samu daman zuwa ba, kuma akwai masu son zuwa su ma da dama, amma ya ce fa kar in faɗa maka. Dariya yayi, zai yi magana sai ga Khadijatu ta fito sanye da riga tana murmushi. Miƙewa Haidar yayi tsaye yana kallonta baki a sake. Masha Allah, subhanallah. Ya furta kafin ya ƙarasa kusa da ita ya ɗauke ta cak. Daga ita har shi dariya suke yi gwanin ban sha'awa. Khadija ma dariyan ta yi tana tafa musu. Yayi lovers. Ring bell ɗin da ya ji an danna ne ya saka shi sauke ta yana dariya. Ga mai ɗaukan mu ya zo. Sai ya saka hannunsa a cikin nata ya laƙumo ta. Kin san yadda muka yi, ba za ki bani kunya ba ko? Kai ta ɗaga masa sai ya ja hannunta suka nufi ƙofa. Khadija tana biye da su. A to ni ma ba za a bar ni a baya ba. Ko ma bai kamata a ce an bar ku a baya ba. Yau dai ina jin zan ɗauko na can ƙasan akwati. Tunda na ji an ce da na ƙasan akwati da shi ake cinye taro. Don haka mu haɗu da ku a can masu sauraro domin taya Haidar murna da kuma ganin me zai faru a wajen wannan taro masu sauraro. Ku dai ku kasance da ni a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wanda nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake Nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma, yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.